Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Kundin Marubuta. Kai tsaye daga nan gidan tibin namu na AMD TV Hausa, wanda ni Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen littafi na biyu na littafin Birnin Azzalumai, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Yau kuma cikin hukuncin Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato daga farkon littafi na uku a cikin littattafan Birnin Azzalumai, wato Birnin Azzalumai kashi na uku. Bayan mun gama fahimtar junanmu ni da Zamirar, sai na dubi Baskar na ce, "Ya kai abokina, tunda dai yanzu ni na samu matata, saura kai, don haka sai mu ci gaba da tafiya domin mu nemo wacce ta dace da kai ka aure ta." Yayin da Baskar ya ji wannan batu sai murmushi ya ce,
"Ai tun da sarkina ya samu matarsa, tafiya ta ƙare daga nan. Ni bawanka ne, don haka buƙatar ka ce gabantawa. Dole ne na haƙura mu koma gida, in ya so na zaɓi matar aure can a cikin garinmu."
Nan fa gardama ta ɓarke a tsakanina da Baskar, na ce ban yarda da hakan ba, sai da muka daɗe muna gardama har sai da Baskar ya fara kuka kuma ya durƙusa a gabana, ya yi ta roƙona akan na amince, hakan ne ya sa zuciyata ta karaya na amince. Ba tare da ɓata wani lokaci ba sai Zamira ta shiga cikin bukkarta ta ɗebo dukkanin kayayyakinta masu amfani, ko da ta fito daga cikin bukkar sai kawai ta cinna mata wuta, muka tafi tana waigen dajin tana zub da hawaye saboda ta san cewa shi kenan ta rabu da wannan daji har abada in dai ba wata ƙaddara ba. Haka dai muka ci gaba da tafiya ba sassauci har muka kai Birnin Azzalumai. Da isar mu sai gaba ɗayan jama'ar gari suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu domin taryar mu. Yayin da 'yan majalisa suka gani na dawo da matar da zan aura, shi kuwa Baskar ya dawo babu mace, sai ransu ya ɓaci suka ce lallai dole ne majalisa ta yi zama na musamman. Bayan mun ci mun sha mun huta, sai majalisa ta zauna a karo na farko a cikin farkon dare. Shugaban majalisa ya miƙe ya ce, "Ya ku 'yan majalisar wannan birni namu mai albarka, kun sanin cewa duk sa'ad da muka yanke hukunci babu sauyi, don haka tunda dai Baskar ya dawo babu matar aure, dole ne ya sauka daga kan mukaminsa na sarkin yaƙi." Da jin haka sai na miƙe tsaye zumbur na ce, "Ban yarda da wannan hukunci ba, dole ne a baiwa Baskar dama ta ƙarshe ya nemi matar aure a nan gida." Nan fargima ta ɓarke, aka yi ta kace na ce a majalisar, raina ya ɓaci, na dinga ɗaga murya ga 'yan majalisata. Ko da ganin haka sai Baskar ya saka durƙusawa a gabana ya kama kuka yana roƙona akan na haƙura na amince da hukuncin 'yan majalisa. Cikin tsananin baƙin ciki na haƙura kuma na runguma Baskar ina kuka, muka shiga rarrashin juna. Kash! Haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, makashinka na gindinka. Ashe shi Baskar yana sane ya haƙura da matsayinsa na sarkin yaƙi ba don komai ba sai domin ya samu damar da zai shirya mani juyin mulki. Kashe gari da safe aka ɗaura aure na da Zamirat, aka sha shagalin biki, amma har aka yi bikin aka gama ban ga Baskar ba. Al'amarin da ya matuƙar bani mamaki kenan kuma ya dugunzuma hankalina. Ko da na sa a nemi Baskar sai aka sanar da ni cewa an ga yayi shiri ya fice daga garin. Dan fa hankalina ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Nan take na fara shiri zan tafi neman sa da kaina. Aka shiga rarrashi na, ni ko na ce dole sai na tafi. Ana cikin haka ne amarya ta zo garin ta kama hannuna ta ja ni zuwa cikin tirakata muka zauna, sai da ta bani ruwan inibi na sha, zuciyata ta yi ɗan yi sanyi, sannan ta dube ni a natse ta ce,
Ya kai mijina, ina so kai sani cewa a cikin wannan duniya tamu babu wani abun yadda da yake da tabbas, musamman ma mutum, domin akwai cin amana da butulci. Na yarda da irin ƙaunar da ke tsakaninka da Baskar, amma ka tsaya ka yi tunani akan wane dalili ne zai sa ya haƙura da muƙaminsa na sarkin yaƙi, kuma akan wane dalili ne zai ƙi ya tsaya ya taya ka farin cikin aurenka da ni.
Tana gama faɗin haka sai ta shafi bangon ɗakin da hannunta, nan take sai ga hoton Baskar yana bisa kan doki yana tafiya a cikin daji ya nufi gidan wani azzalumin boka. Nan take mamaki ya turnuƙe ni, kawai sai ji na yi jikina ya yi sanyi ƙalau, tamkar daga cikin kogin ƙanƙara aka tsamo ni, kuma zuciyata ta karaya. Haka dai na ci gaba da kallon hoton don na ga abin da zai faru. Tafiya dai sannu sannu har Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus wanda ke tsakiyar dokar daji. Boka Zarmus ya shahara ko'ina a cikin nahiyar mu, kuma babu wani boka mai ƙarfin sihirinsa, kuma baya yi wa kowa aiki face sarakai, manyan jarumai gami da manyan attajirai. Saboda tsananin zaluncin Boka Zarmus, su kansu sarakunan da ke nahiyar ba sa son bashi aiki saboda tsadarsa. Lokacin da Baskar ya iso ƙofar gidan Boka Zarmus, Sai iske shi tsaye a ƙofar gidan ya riƙe ƙugunsa da hannayensa biyu, fuskarsa cike da murmushi na farin ciki tamkar wanda aka yi wa bisharar biyan buƙatarsa kaf ta duniya. Cikin murna gami da kuzari, Boka Zarmus ya tarbi Baskar ya riƙe masa doki ya sauka, yana mai cewa, "Lale marhabin sarkin yaƙin gobe na birnin azzalumai." Ko da jin wannan batu sai Baskar ya kamu da tsananin farin ciki ya rukuma Zarmus, shi kuwa ya ja shi suka shige cikin gidan. Gida ne ɗan ƙarami wanda aka gina shi da zallan duwatsun wuta, amma daga cikinsa an malala ko'ina da farin lu'u-lu'u. Kai da ganin wannan gida ka san cewa aikin aljanu ne ba na bil'adama ba. Cikin wata ‘'yar ƙaramar fada suka shiga, nan take Boka Zarmus ya nuna Baskar wata kujera ya zauna, zaman sake da wuya sai Zarmus ya ɗauko wani farin kwagiri ya miƙa wa Baskar ya ce, "Ungo wannan riƙe, shi ne kaɗai makamin da zai kare ka daga sharrin abokinka Sarki Husam, kuma ko duniyan nan kaf za ta taru sai ka zama sarkin birnin azzalumai, kuma sai ka mallaki wannan mace da ya aura, amma dole ne ka yi haƙurin lokaci nan da kamar tsawon shekaru 7 masu zuwa." Ko da jin wannan batu sai takaici da baƙin ciki ya kama Baskar ya ce,
Ya kai wannan boka mai daraja, ka yi sani cewa na kama da tsananin son jaruma Zamira, kuma domin na mallake ta kuma na mallaki birnin azzalumai ne na ci amanar abokina, na taho nan gare ka. Ta yaya zan iya haƙurin shekara 7 ina ji ina gani Husam yana tare ita tsawon wannan lokaci?
Ko da jin wannan batu sai Boka Zarmus ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda sai turniƙe fuska ya dubi Baskar a fusace ya ce, "Yau shekara 11 kenan ina jiran wannan rana ta yau da za ka zo gare ni da wannan buƙata, don me ba za ka iya jira na shekara 7 ba? Ai biyan buƙata na gaba da lokaci, zan biya maka buƙatar ka bisa sharaɗi guda, sharaɗin kuwa shine bayan ka zama sarki kuma ka auri Zamirar, za ka bani damar ɗiban dukiyar lu'u-lu'u da ke cikin ƙarƙashin kogin Bahar Tallas." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Baskar ya ce, "Yanzu dama ashe
Yanzu dama ashe akwai dukiyar lu'ulu'u a cikin kogin Bahar Tallas, amma ban taɓa sani ba.
Boka Zarmus ya ƙyalƙyale dariya ya ce, "Ai ni ne kaɗai na san da wannan sirri, sai kai a yanzu, kuma sai abokinka da matarsa Zamirat, wanda a halin yanzu suna kallon mu, kuma suna sauraron duk abin da muke tattaunawa." Cikin hanzari Zamira ta sake shafar bangon da hannayenta, hoton komai ya ɗauke, sannan ta dubi Sarki Husam a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ta ce,
Zamana da kai zai yiwu ne kawai a iya tsawon shekaru 7 kacal, kuma za mu sami haihuwar ‘ya guda ɗaya jal. Idan muka rabu, saduwarmu za ta yi matuƙar wuya, sai dai tsananin rabo. Tabbas abokinka Baskar zai yi maka juyin mulki, kuma zai mallake ni, amma muddin kana tare da wannan kwagiri da zan baka yanzu, irin wanda Boka Zarmus ya baiwa Baskar, har abada Baskar ba zai iya sani na ‘ya mace ba, ma'ana ba zai iya tarawa da ni ba, face ya raba ka da wannan kwagiri naka, kuma kai ma ba za ka iya raba shi da ni ba, face sai ka raba shi da wannan kwagirin, wanda kuma baka isa ka shiga cikin wannan fadar tasa ba, shi ma kuma ba zai iya shiga cikin wajen inda kake ba. Ina so ka ɗaukar min alƙawari guda ɗaya.
Sa'ad da Zamira ta zo nan a jawabinta sai hankalin Sarki Husam ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe, ya dubi Zamira cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Yanzu babu yadda za a yi ki sauya wannan ƙaddara da ƙarfin shirin tsafinki." Zamira ta share hawayenta sannan ta ce,
Babu abin da zan iya yi akan wannan al'amari, face kawai dai mu jira wannan lokaci.
Daga wannan rana muka ci gaba da rayuwarmu ni da Zamira cikin jin daɗi da walwala, amma duk sa'ad da na tuno da abin da zai faru a gaba, sai hankali na ya dugunzuma na kasa sukuni, sai da ƙyar Zamira ke samun damar rarrashi na ta kwantar min da hankali. Shi kuwa Baskar ban sake ganinsa ba, kuma ko ɗuriyarsa ban sake ji ba. Bayan cikar shekara guda cif da auren mu ni da Zamira sai ta samu haihuwar kyakkyawar ‘ya, muka sa mata suna Lasmir. A hankali yarinya ta fara girma har ta cika shekara 7. A ranar ta cika shekara 7 ne cif da tsakiyar dare muka ji gari ya hargitse da ihun jama'a gami da guje-guje da iface-iface.
Ga ‘yata nan, ka kula min da ita kuma ka bata horon yaƙi da jarumtaka kamar yadda na fara bata.
Muka farka daga barci ni da Zamirar.
Babu tabbacin za mu sake saduwa sai tsananin rabo.
Ko da muka sauko daga kan gado sai muka ruga da gudu zuwa cikin ɗakin Gimbiya Lasmir da zuwa muka iske ta a kwance tana ta share barci abinta.
Ka kwantar da hankalinka domin Baskar ba zai taɓa samun farin cikin mallaka ta ba kamar yadda na gaya maka a baya. Yanzu ina kwagirin nan da na baka. Nan take na zura hannu
Bata san ma abin da yake faruwa ba. Kawai sai Zamira ta ɗauke ta daga kan gadonta ta miƙa mani ita kuma ta dube ni idanunta cike da ƙwalla ta ce,
Ga ‘yata nan, ka kula min da ita kuma ka ba ta horon yaƙi da jarumtaka kamar yadda na fara bata.
Babu tabbacin za mu sake saduwa sai tsananin rabo. Ka kwantar da hankalinka domin Baskar ba zai taɓa samun farin cikin mallakata ba, kamar yadda na gaya maka a baya. Yanzu ina kwagirin nan da na baka?
Nan take na zura hannu cikin rigata na zaro kwagiri na dube ta na ce, "Ai tun daga ranar da kika bani wannan kwagiri ban taɓa rabuwa da shi ba, daidai da rana guda." Zamira ta mini wani guntun murmushi na ƙarshe ta ce,
Maza ka gudu da Gimbiya Lasmir ta cikin ɓarauniyar hanyar nan da ke ƙarƙashin ƙasar gidan nan. Kada ka tsaya ko'ina har sai ka ƙetare kogin Bahar Jallas. Kun nutsu, sannan ka yi muku gida a nan. In dai kana tare da wannan kwagirin, babu wani mahaluki da ya isa ya ƙetare wannan kogin idan Gimbiya ya cutar da ku. Idan Gimbiya ta girma, ta cika budurwa, sai ku shiga binciken hanyar da za ku bi, ku raba ni da wannan Baskar. Tabbas mai nema yana tare da samu, babu mamaki a dace.
Ko da gama faɗar haka sai hankalin Zamira ya dugunzuma, muka runguma juna muka fashe da kuka a tare bisa baƙin cikin rabuwa. Kawai sai ta janye jikinta daga cikin nawa ta dube ta ce,
Maza ku bar gidan nan kafin su Boka Zarmus su izo su riske ku.
Ba tare da wata gardama ba na juya da sauri ina rungume da Lasmir a kan ƙirjina kuma ina riƙe da wannan kwagiri nawa na ruga zuwa cikin wata ƙofa ina ta waigen Zamirat. Nan take Zamira ta zara takobinta ta nufi can wajen gidan masarautar. Ni kuwa ina shiga cikin wannan ƙofa sai na bi wata matattakala da ta nufi ƙarƙashin ƙasa, na yi ta gudu a cikin gidan har na tsinci kaina a dokar daji. Haka dai na ci gaba da gudu har tsawon sa'a 3 sannan na iso bakin gaɓar kogin Bahar Jallas. Da isowa ta bakin kogin sai na ga wani haske ya fito daga cikin kwagiri na ya daki tsakiyar kogin. Nan take kogin ya dare gida biyu ya samar da hanya tsakiyarsa. Kawai sai na bi tsakiyar ta ciki gaba da gudu har na isa ƙarshensa. Ina fita daga kogin sai koma ya haɗe yadda yake da. A daidai wannan lokacin ne Gimbiya Lasmir ta farka daga barci. Ko da ta ga inda muke sai idanunta suka ciko da ƙwalla, ta dume ta ce,
Ya kai Abbana, shin lokacin rabuwarmu da ummana ne ya yi? Ta gaya mini cewa wannan kogin shi ne zai shiga tsakanina da ita.
Ko da jin wannan batu sai na kamu da tsananin tausayin Gimbiya Lasmir. Ba tare da na ce komai ba sai na sake rungume ta akan ƙirjina. Na juya wa kogin baya na ci gaba da tafiya. Haka dai na ci gaba da tafiya har sai da na iso nan wajen inda na gina mana wannan gida. A nan muka ci gaba da rayuwa ni da Gimbiya Lasmir. Kullum ina bata horon yaƙi kuma ina ci gaba da bincike a hallarar tsafi domin na samo hanyar da za mu iya sato kwagirin Sarki Baskar kuma mu raba shi da matata Zamirat. A haka ne har shekara 11 suka shuɗe. Wannan kuma muka gano cewa ba za mu taɓa samun wannan nasara face mun samu jarumin da ya iya shigowa cikin birnin Azalumai ya yi yaƙi da dakarun Sarki Baskar ya samu nasara a kansu. Wannan jarumi ne kaɗai zai iya sato mana kwagirin Sarki Baskar. Lokacin da Hussein ya zo nan a labarinsa, sai jarumi zaune ya doguwar ajiyar zuciya sannan ya shiru yana tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan ɗaƙiƙu. Daga can kuma sai numfasa ya ce, "Idan muka kai ga nasarar sato kwagirin na Sarki Baskar da kuma matarka, menene ladana?" Husam ya ce, "Ai tun da ɗazu na baka dama na ce ka faɗi ko dinare nawa kake buƙata zan baka." Zaune da sake yin ɗan gajeren tunani sannan ya ce, "Ban gama tunani ba akan irin ladan da ya dace da ni. Kawai a bari sai na kammala aiki tukunna, idan na samu nasara sai na faɗi ladan aiki na." Carab sai Lasmir ta ce,
Duk ladan da za ka nema ba zai na dukiya ba.
Hussein ya gyaɗa kai ya ce, "Ƙwarai kuwa, ka amince da hakan?" Zaune ya shiru kamar ba zai ce komai ba, sannan ya ajiyar zuciya ya ce, "Yanzu dai mu ajiye batun ladan wannan aiki da zan yi muku, na fara shirye-shiryen yin aikin. Yaushe ne za mu je neman mayaƙa dubun da za su raka mu cikin birnin naku?" Husam ya ce, "Gobe ne za mu tafi zuwa wani birni da ke nan gabanmu mai suna Kasmir, daga nan zuwa can tafiya ce ta kwana 11. Lalle sai mun yi taka tsantsan yayin shigar mu wannan gari kuma sai mun ɓatar da kamanninmu saboda ba za a rasa 'yan leƙen asirin Sarki Baskar a cikin garin ba." Zaune da ya murmushi ya ce, "Ku da aka sani ku za ku ɓoye kamanninku, amma ni baƙo ne, babu wanda ya sani." Lasmir ta maida masa da martanin murmushi a karo na farko ta ce,
Ka yi gaskiya, babu wanda ya san ka, amma a shawarce ka yi abin da muka yi, kuma ka sani cewa dole ne ka bi dukkanin umarninmu tunda mu ne iyayen gidanka. Daga yau ba ka da ikon zartar da wani abu na hukunci a cikin wannan aiki da za ka yi mana, face sai abin da muka ce ka yi, ka fahimce ni?
A nan za mu dakata, sai kuma idan mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba inda za mu kawo muku ci gaban wannan littafi na Birnin Azzalumai wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, wanda ni kuma Sani Sarki Uban Zuga nake gabatar muku.
Nake kuma yi muku sallamar alkhairi. Allah Ubangiji ya sada mu da ku a sati na gaba. Kar dai ku manta kuna tare da mu a cikin shirin namu na Kundin Marubuta daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye mu. Mun gode. AMD TV Hausa ta ku ci.